Li jaratiha. Annabi bai ce la yahqira jarun li jarihi ba. Manzo Allah bai ce kada makwabci yayi rowa ma makwabcinsa ba ko da gwargwadon abin da bai wuce kofatan tinkiya ba. Annabi sai ce kada makwabciya mace kenan ko ta yi rowa ga makwabciyarta, mace kenan ko? Malamai suka ce saboda galibi rowa da ƙwauro da hannun 'yan dambe galibi mata sun fiye yi. Mace ta fi rowa akan namiji. Mace ta fi rowa akan namiji da kuma san abinta kar wani ya mora. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya kira ta, ya kira mata. Abu ne da yawa wanda mun sha gani, zaka samu idan kana wa mahaifiyarka abu, mahaifiyarka ta haife ka, idan kana mata alkhairi, idan matarka ta ji sai ranta yake ɓaci. Me yasa kake wa mahaifiyarka? Ita na ganin dukiyarta ce ita da 'ya'yanta kaɗai, wahadahum la sharika lahum, su kaɗai ne, ba su yadda kowa ya tarayya da su akan dukiyarsu ba. Da haka bata yadda wa mahaifiyarka ba. To wannan rowar wani abu ne a jikin mata, galibi sun fi rowa akan maza. Shi sa Annabi ya kira mace a nan. Sannan malamai suka ce akwai wani abu da manzo Allah ke sunna mana kuma a nan nabi. Annabi da yake cewa kada makwabciya ta rena ba da kyautan miyan kofato ga makwabciyarta. To sai malamai suka ce idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maƙwabtaka da ke tsakanin mace da mace ma tana da haƙƙi na idan an dafa ƙofato a ɗan zuba mata ruwan miyan, a aika mata wannan ƙofatan. To sai malamai suka ce ai wanda ya fi dacewa a zuba mata miya, a zuba mata naman an dafa, ita ce kishiyar da suke gida ɗaya da kishiyarta. Ga ɗakin kishiya, ga ɗakin kishiya. Idan har an ce a tsallaka katanga a ba wa makwabciya, to kaga wadda kuma suke gida ɗaya ai ta fi cancanta a ci a bata. Annabi a nan sai bai kira kishiyarta wadda wala Allah suke gida ɗaya ba, Annabi sai ya kira makwabciya saboda an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. An kira makwabciyar da tsakaninku akwai katanga ma, to ya kake gani da matar da kuma ma gidanku ɗaya? Idan gidanku ɗaya kuma ma mijinku ɗaya, idan ma mijinku ɗaya ce tare.